To ya shafi har bashi din. Nan ma fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina. Dan idan da za a ce duk bashi sai mun rubuta, gashi muna kusa a kasuwa ko muna kusa a wurin aikin mu, da an ce da Allah wani ba naira 100 nan gurin, wani ba 200 nan gurin, ce a sai an nemo marubuci, ina marubuci zo, ni wane na karɓi naira 100 ɗin wane kan zan biya shi. Kaga ai sai rayuwar gaba ɗaya sai zanto rubutu, ba komai sai rubutu. To amma idan akwai aminci shi kenan fali addin ladhi tumina amana ta kai sai zanto ka abin nan babu laifi kai a wurin ka idan ka karɓa dan kar ka wanta ka rubuta wane yana bi na bashi. Wannan ba kai da idan ka kiyaye bashi, saboda dai ba da tabbas kila ka iya mutuwa a zo a yi rikici sai ka rubuta. Da haka wannan kan yana da kyau, yana daga cikin abin da muka faɗa a wajen wasiya in muka manta ba, wanda yake da haƙƙin mutane a kansa ko ajiya ko bashi, yana da kyau kare bari kwana 2 ko kwana 3 ba sai ya rubuta wasiya. In abin ya canja ko kuɗin sun rabu sai ya goge sai ya dawo da shi kuma ya sa des kaza ga watan kaza, hijira kaza ga watan kaza, miladiya, bashin wani ya rage mun kaza bisa ga zan biya shi lokaci kaza. A gida a san kana da wannan fayil din da kake rubuta wannan bayana, ko da bayan rasuwarka kar a zo a shiga cikin wani rudani. An gane ko? Da yanzu so da dama za a ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suke yan kasuwa ko manya ko ƙanana ko tsakatsakiya suna rasuwa zuwa a yi rikici. Ana tsammanin da kuɗi da yawa, su ya'yansu suna ganin mahaifinsa ya bar dukiya, sai kuma zuwa na ta kawo musu bayani cewa ana bin sa kaza, ana bin sa kaza, ana bin sa kaza, wani su yadda wani su yadda. To kaga nan wurin idan shi ya kasance yana rubuta da kansa, ya san haƙƙin Allah, haƙƙin mutane ne a kansa, kuma dole ya biya ko da kiyama, in dai ba sun ce sun yafe masa ba, in bai biya nan zai biya a can. To kaga nan wurin ya hutar da ƴaƴansa ko ƴan uwansa ko danginsa ko waɗanda yake bi bashi. Hikimar kenan, shi yasa rayuwa akan sunna ba abin da ya fita ta.
في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Akwai abin da yake da muhimmanci na manta ya kamata in faɗa mana shi, shine hadisin da ke cikin Muslim wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Abbas, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da shaida ɗaya tare da rantsuwa. Dan a can gurin mun ce wastashidu shahidaini min rijalikum, aka ce a nemo shaidu guda biyu cikin mazaje, in ba a samu ba fa in lam yakuna rajulani fa in lam yakuna rajulani fa rajulun wa imra'atani. Idan ba a samu mazaje guda biyu ba fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, to sai a sami namiji ɗaya da mace biyu. To ta iya yiwa namiji ɗaya aka samu kwata kwata ba a samu na biyu ba, ba a samu mace ba a madadinsa, shaida ɗaya ne ya zo. To kuma sai a haɗa da rantsuwar wanda haƙƙi ke kansa kenan, ko kuma wanda yake da haƙƙi sai ya yi rantsuwa cewa abin nan da shaida ya faɗa na rantsi da Allah haka ne. Kaga nan an samu shaida nawa kenan? Biyu. Dan ga shaida ya zo ya bayani ga kuma rantsuwa. Wannan kaga wato amfanin bibitar hadisai kenan, sai su ƙara faɗa dama abu. Dan ka iya zuwa ka je ka samu baka samu shaida guda biyu ba mazaje, baka samu namiji ɗaya da mace biyu ba, sai shaida ɗaya ka samu. Kuma cikin abin da ake ana buƙatar mai lalle ko dai shaida biyun duka maza, ko kuma na'am ana buƙatar shaida biyun duka maza kuma kai baka samu ba. Domin inda ma mace take yin shaida din a nan ne cikin harkar dukiya, amma wajen abin da ya shafi sauran shaidu ba a kawo mace ce shaida a wannan gurin ba, a nan gurin kawai aka dakatar da shaidarta. Kaga lalle ne a samu namiji, idan ba a samu namiji ba to kaga rantsuwa kenan a madadinsa, kamar da hadisin Abdullahi dan Abbas yana cikin Sahih Muslim. Ubangiji ta ala ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ga Allah ne mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa yake, mulkin sa ne, bayinsa ne, halittarsa ne su duka. Wa in tubdu ma fi anfusikum, in har kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku, ai kuka bayyana kai abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu ko kuka ɓoye shi ba ku bayyana ba, yuhasibukum bihi Allah, lalle Allah zai muku hisabi da shi. Fa yaghfiru liman yasha, yayi gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha, ya kuma yi azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Ubangiji ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu. Ubangiji ta'ala ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Duk abin da ke cikin zukatanku in kuka ɓoye shi ko kuka bayyana duk daidai ne, sai Allah ya hisabi akai. Abin da kuka bayyana zai hisabi, abin da kuka ɓoye ba ku bayyana ba shi ma zai hisabi akai. Karshe idan ya hisabi Ya gafara ga wanda ya ga dama, ya azaba ga wanda ya ga dama, domin shi mai iko ne akan komai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Yace lokacin da wannan aya ta sauka ta lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi zuwa ƙarshe, ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Hakan yayi wa sahabban manzon Allah tsanani cewa ya zami da wannan aya. Suka zo wajen manzon Allah suka ce da shi kullifna min al'amali ma nutiqu, cikin ayyuka an ɗora mana abin da ma iya yi, as-sala was-siyam wal jihad wa sadaqa. Ibadojin nan guda huɗu don muna iya yi, da sallah da azumi da sadaka da jihadi duk muna iya yi. Amma wannan ayar da aka saukar maka ita a yanzu ba za mu iya aiki da ita ba. Ta yaya mutum zai hana zuciyarsa mummunan tunani? Abinda kowane ɗaya daga cikin mu zai iya yi shine hana kansa yin aiki da mummunan tunani. Zuciyarka ta ce yi kaza ka ki, ko ba haka ba? Amma hana ta tunanin fa ba za ka ba. Ba za ka iya hana zuciyarka tunani na sata ko zalunci ko zina ko wata barna ko ma wani abin da ya fi wannan girma ba. A akwai lokacin da mutum zai ji yayi wani tunanin da inda zai furta shi da baka ma sai ya kafirta. Tunani game da Allah, tunani game da manzon Allah, tunani game da addinin musulunci, shedan sai ya jefo maka ko ya jefo miki mummunan tunanin da in mutum ya furta ma zai fita daga musulunci. To irin wannan kuma sai Allah ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah, ko kun ɓoye ko kun bayyana sai an yi muku hisabi akai. Waye zai iya aiki da wannan ayar? Haka sahabbai suka ce ba za mu iya aiki da wannan ayar ba, dan ba za mu iya hana zukatanmu tunani ba. Saboda haka yaya zami? Sai manzon Allah ya ce da su aturiduna an taqulu kama qala ahadul kitabaini sami'na wa asaina. So kuke ku faɗi irin abin da waɗanda aka baiwa littafi biyu kafin ku, Yahudu da Nasara suka faɗa, Yahudu da Kirista suka faɗa, sami'na wa asaina, haka kuma kuke so ku ce? Bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Abin da ya kamata ku ce sami'na wa ata'na, ya Allah mun ji kuma za mu yi da'a, mun ji mun yi biyayya, ghufranaka muna neman gafararka, wa ilaykal masir kuma lalle gare ka ne makoma take. Manzo Allah ce su je su yi ta faɗin wannan kalma. Abu Hurairah ce falam maktara ahal qaum zallat biha alsinatuhum. Sahabbai suka je suka yi ta sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana ilaykal masir, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. A daidai lokacin ba wai aya ce ta sauka da wannan ba, bayani daga bakin manzon Allah ya koya musu yadda za su yi. Sai aya ta sauka da bayanin abin da manzon Allah ya faɗa musu. Shine aya ta gaba sai Allah ce
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah ce amanar rasulu, ar-rasulu bil alif wal lam ya nuna manzon Allah ake nufi sallallahu alaihi wasallam. Manzon yayi imani bima unzila ilaihi min rabbih, dangane da abin da aka saukar masa zuwa gare shi daga wajen ubangijinsa. Wal mu'minun, haka mummunan ma sun yi imani. Kaga al mu'minun su ne as-sahaba din wanda suka zo suka kawo masa karan ko suka kawo masa korafin cewa ba za su iya aiki da wancan aya ba. Da manzo Allah ce ku je ku yi ta cewa sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, suka yi ta maimaitawa, sai Allah ya ba da shaida cewa lalle manzon yayi imani da abin da aka saukar masa, haka mummune ma sun yi imani. Kullun amana billahi, kullun a nan tanwinul iwad ne, ay kullu wahidin min ar-rasuli wal mu'minin amana billah, kowane ɗaya sawa'un manzon Allah ne mummunan ne sun yi imani billahi da Allah madaukakin sarki, imani da samuwarsa, imani da rububiyarsa, imani da cancantar abota ta masa shi kadai, imani da sunayensa waɗanda suka tabbata Qur'ani da hadisi, da sifofinsa waɗanda Qur'ani da hadisi ya tabbatar. Wa mala'ikatihi kuma sun yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi kuma sun yi imani da littattafan Allah, wa rusulihi kuma sun yi imani da dukkanin manzanni. Suna masu cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, Ba ma rarrabewa ɗaya daga cikin manzannin Allah wai mu ce ba mu yarda da shi ba. A aqidar mu ta musulunci kowane manzo mun yarda da shi tun daga farkon manzanni har ya zuwa ƙarshen su. Wa qalu, suka rinka cewa sami'na wa ata'na, ya Allah mun ji ko mun yi biyayya, gufranaka rabbana, wato muna neman gafaranka ya Ubangiji, shine ma'anan gufranaka kenan, muna neman gafaranka ya Ubangiji, wa ilaikal masir, ya zuwa gare ka ne kuma dukkan makoma take. Wato wannan ayar labari take bayarwa game da halin da suka samu kansu a ciki bayan manzon Allah ya ce ku je ku yi ta faɗin wancan kalma, da kuma shaida take bayarwa a kansu cewa lalle imanin su imani na gaske ne, ba irin imanin Yahudu ko Nasara ba ne ba. Amma har yanzu ba a sauke nauyin da suke ganin ya nauyaya musu ba a cikin wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Har yanzu wannan nauyin suna ganin ba a sauke musu shi ba. To shine sai aya ta gaba za ta sauke wannan nauyin. Sai Allah ya ce
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Abdullahi dan Abbas ya ce wannan aya sai zanto ita ta soke waccan, ta shafe ta, da Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ubangiji ta'ala baya kallafawa rai sai abin da za ta iya, baya dora mata nauyi sai na abin da za ta iya. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, na gare ta abin da ta aiwatar na kirki, wa alaiha maktasabat, kuma a kanta zai hau duk abin da ta jawo wa kanta na mummunan aiki. An gane ko? Wato sai wannan ta shafe hukuncin wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Sai ya zanto manzon Allah ya ƙara bayani cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira, inna Allah tajawaza li ummati amma waswasat aw haddathat bihi anfusuha ma lam ta'mal bihi aw takallam. Yace lalle Ubangiji ta'ala ya yafewa al'ummata irin waswasin zuci da zuciya ke saƙawa mutum mummunan tunani game da Allah, game da musulunci, game da aikata wani aikin barna, ko irin abin da zuciya ta faɗa kafin harshe ya furta, kafin a yi aiki mutum bai sa abin a harshensa ba ya furta shi, sannan bai sa shi a aikinsa ba. Manzo Allah ce Allah ya yafe al'umma ta wannan. Da haka duk tunanin da mutum zai mummunan tunani, wato babban abin da ake so yayi ƙoƙarin ture shi idan ya je na yi, amma yin sa din baya sa a kama ka da laifi. Shi yasa wani sahabi ke tambayar manzon Allah, mukan samu kanmu cikin wani mummunan tunanin da in mun furta da baka kila ma mu kafurta. Manzon Allah ya ce yabo ya tabbata ga Ubangiji da ya mayar da kaidin shaidan zuwa ga wasu wasi, tunda dai baku furta da baka ba shikenan, tunda baku aiwatar a gabbai ba shikenan, babu komai akan ku. A wani wurin ma da wani ce mukan ji mummunan tunani, muna ƙoƙarin tura shi, shaidan na ƙara kawo shi ko zuciya na kawo shi, ba masu yanzu me hukuncin mu? Sai manzo Allah ce zaka sarihul iman, wannan shine hakikanin imani. Bawa ya ji wannan tunanin amma zuciyarsa ba ta so, yana ƙoƙarin ture shi, kaga Allah ba zai kama mutum da shi ba kenan. Da haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, nan gurin na nufin an shafe waccan aya kamar yadda wato ainihin Abu Hurairah ya faɗa. Lafazin shafewa a wurin salaf yana da faɗi, ta iya yiwa an shafe hukuncin ta gaba ɗaya, ta iya yiwa an rage faɗinta, an cire waɗansu ababai da sa iya shiga cikin faɗinta. A nan dai an cire wani abu da zai iya shiga cikin faɗinta ne, domin za a zo inda mutum zai yi nufin mummunan aiki bai riga ya aikata ba, sannan kuma a kama shi da shi. Kaga cewa an shafe ta gaba ɗaya, babu wannan maganar kenan. Ba wai dan Abu Hurairah ya kuskure ba, Abu Hurairah ba kuskure ba. Idan sun ce an-nasakh suna nufin Wato takhsis al'am,